Wannan lokacin adawa ba abin da ba za a faɗi ba. Waɗanda suke wannan maganganu sun faɗi abin da suka faɗi, amma na tabbatar idan jagorori kan tsari na biyayya da muke da shi a cikin jam'iyyar mu, idan jagorori sun nuna goyon bayan su da aminta su, wannan ba wani abu. In ka ga mutum ya tsaya akan wannan, to ba dai mabiyin ba ne. Su kansu mabiyan da suka yi wannan maganganu ai sun bar ƙofa. Kamar na kalli ɗaya daga cikin waɗanda suka yi irin wannan maganganu wanda yake ayyana cewa shi idan har Dauda ya dawo APC, to shi zai ba APC, kuma ko da zai yi APC sai dai ya yi ta mai gidan shi. To kuma mai gidan nashi shine mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Bello Muhammad Matawalle, wanda yau ya ayyana cewa duk mabiyin shi ya bi shi. Dama su biyayya akwai ta 100%. Don haka ita waccan magana ta riga ta roshe, kuma ba ta roshe ba ne bisa magana huska biyu, tunda dama ya ba ƙofa cewa ko zai yi ci gaba da APC, to sai dai yi ta mai gidan shi. To mai gidan shi kuma yanzu wace yake yi? Ta Dauda yake yi, tunda ya ba da goyon baya, ya ba da abun nan. Don haka wannan magana ma ta kau ga ɗaya daga cikin ga wannan da nake magana a kan shi. Don haka ba ma shi ba, mutane duk waɗanda suka yi wannan hushin, ina da yaƙini yau da uwayen gidansu sun ce sun aminta. Wannan an riga an gama, an wuce wannan wuri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Na Musa Mai Lafiya Mada, mai magana da yawan jam'iyyar
A sai ka ɗan ɗaga murya gaskiya.
Yawa, na ce Abdulmalik Sayidu Mai Biredi, kamar yadda ka sani, suna na Musa Mai Lafiya Mada, mai magana da yawan jam'iyyar APC a shi arewa maso yamma.
Insha Allah. Ina ɗan kamo yawa. Yawwa. A me ko in ce Mada, gashi Allah ya nufi gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya dawo jam'iyyar ku ta APC.
Na'am.
A menene ra'ayinku game da shigowarsa?
Na'am, kamar dai da ka sani tun farko ni na faɗa maka bai yi mamaki ba jin yana zai shigo, don na san abubuwan da na sani. Sannan tun hirarrakin da muka yi da kai baya, idan an tuntuɓi ra'ayinmu ko zai shigo kaza, ina faɗa maka cewa ita jam'iyya ba ma'aikata ba ce da ka rufe ƙofa. To saboda haka mu yanzu a jam'iyyance ai ƙari muka samu. A karon farko a tarihin siyasa shiya arewa maso yamma inda muke shugabanta jam'iyyar APC, aka samu gaba ɗaya ta zama kaso 100% duk gwamnonin jam'iyyar APC ne tun da aka fara tsari irin na shiya-shiya a tarihin siyasar Najeriya. Don haka kaga shigowar shi ƙari ta yi mana mu a shiya arewa maso yamma, kuma Zamfara da ba mu da gwamnati, yanzu kuma gwamna ya shigo. Na'am.
A can baya Ka yi ƙaurin suna wajen sukar ita wannan gwamnati.
Na'am. Na'am.
Gashi kuma yanzu ya shigo cikin jam'iyyar ku. Wannan na nufin APC za ta rarraba a jihar Zamfara kenan, ko kuma ya abin yake?
Ba za ka iya controlling ra'ayoyin mutane ba, amma dai abin da muka sani mu a jam'iyyance, APC za ta ci gaba da samun haɗin kai, kuma shi kan shi gwamnan da ya shigo yana da nauyi yanzu a kan shi na ganin cewa ya yi abin da zai haɗa kan jam'iyyar gaba ɗaya, ba abin da zai rarraba kan jam'iyyar ba tun da ya shigo. Kuma kaga ita APC tana da ƙa'idodi. Ɗaya daga cikin ƙa'idodinta shine jihar duk da APC take da gwamna a cikinta, to shi ne wanda doka a jam'iyya ta ɗora ma nauyin jagorancin jam'iyya a jiha. Akwai shugabanni, akwai jagorori, shi jagora ne. Sai dai in akwai misali fahimtar juna, ya iya kallon magabatan shi ya ban ma wani jagoranci. Kamar misali lokacin da mai gidanmu ya shigo, wato His Excellency Dr. Bello Matawalle, Yana gwamnan jam'iyyar, yana gwamna ya shigo jam'iyyar APC, da aka samu daidaito tsakanin shi da tsohon gwamna His Excellency Dr. Abdulaziz Abubakar Yari. Ƙarara gaban kowa ya faɗa ma kowa cewa Abdulaziz Yari jagora ne. Yana gwamna, amma shi yanzu ya yarda cewa Abdulaziz Yari ya bar mashi jagorancin. Kuma da aka zo lokacin yaƙin neman zaɓe kuma ya sake ɗaukar jagorancin na yaƙin neman zaɓen kuma ya sake damƙawa ga Abdulaziz Yari. To inda aka samu irin wannan daidaiton da fahimta, to shi ne za a samu wannan. Sannan in muka dubi magana da kake cewa na yi ƙaurin suna ga kai farmaki da suka ga gwamnati, ga shi gwamna Dauda Lawal, wannan gaskiya ne. Lokacin da yana adawa aiki na kenan. Su sun soke mu, mu mun soke su. Yanzu wannan ta kau. Abu na biyu kuma, idan na dawo na aje matsayin da nake kan shi na koma ɗan APC kaɗai na jihar Zamfara, don matsayin da nake ji a arewa maso yamma ne, ba Zamfara kaɗai ba. To ai ina da mai gida a siyasar jihar Zamfara wanda yake shine His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wanda duk matsayi da ya ɗauka da matakin duk da ya ɗauka a siyasa, mu da muka yarda shine mai gidanmu kuma mu shine jagoranmu, mun aminta da cewa yana iya ɗaukan matsayin da ya kamata domin mu samu biyan buƙatar da muke nema a kan a siyasa. Mun yadda yana iya ɗaukan hukunci a kan mu kuma mun aminta da hukuncin. To bisa wannan kaga daga ayyana dawowa shi mai girma gwamna zuwa cikin jam'iyyar APC, shi His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ministan tsaro na Najeriya, ya abun nan ya ayyana goyon bayan shi da mubaya'a shi ga dawowa. Kuma a wata hira da ya yi da wata kawar yada labarai kuma ya ƙara tabbatar da aje makamai, saboda yanzu an zama abu guda, haɗin kai ake nema, a zo ma a haɗu a ciyar da jihar Zamfara gaba, a zo a haɗa kai da haɗa ƙarfi da ƙarfi, a haɗa gwiwa a yaƙi matsalar tsaro da sauransu. Kuma ya yi kira ga magoya bayan shi a cewa a duk haɗin kan da ya kamata a ba shi mai girma gwamna Dauda, shi yana kira ga magoya bayan shi su bashi, inda ma har ya ayyana cewa lalle duk masoyin shi yanzu yana tare da wannan tahiyyar. To kaga zan baka wani ɗan takaitaccen labari. Wata rana ina Kaduna, akwai yayana Alhaji Abu Mai Lahiya ma da wanda dama shi mazauni Kaduna ne shekaru aru-aru, tun ana cewa 90s yake zaune Kaduna. To yana da, duk da ya yi ritaya yanzu, yana da kamfani, ya buɗe ofishin shi. Ina zaune sai ga kira in zo in same shi ofishin shi na gama. Ko da na same shi, na samu huskokin da dama na san su akan ofis ɗin. Sannan sai na samu huskokin wasu mutane guda biyu da ban taɓa gani ba tun da Allah ya halicce ni a cikin ofis ɗin tare da shi. Kuma da ka kalle su baka buƙata a faɗa ma manyan mutane ne. So waɗannan mutanen da aka zauna aka ƙara gabatar da juna, shi ɗaya daga cikinsu tabbatar yanzu inda zai ji wannan labarin zai tabbatar da an yi wannan. Kuma shi kanshi mai girma gwamna Dauda, da zan kama sunan wannan bawan Allah, kamar yadda bawan Allah yake nuna man cewa shi mutumin Dauda ne, to ya san cewa lalle ya san wannan mutumin. Sunan shi Alhaji Abubakar Bello, suna ce mishi Buba. Mutumin kamar mutumin Adamawa ne ko can yankin da ya gabas ta arewa maso gabas, wanda ya zama cewa ya faɗa min mu'amalar shi da kusancin shi da Dauda. Kuma abin da ya sa sun ka neme ni shine suna buƙata in dawo in bi gwamna Dauda. Wannan bayanin da nake maka za a kai kamar watanni kamar 9 ko fiye da haka nan, ba zan iya tuna hakikanin menene ba, amma dai wani ɗan lokaci ne aka ɗauka wanda yake baya. Abin da suke ƙoƙarin gwada min in dawo in bi shi Dauda in yi tafiya da shi. Abin da na ansar da na ba su shine na ce musu abun sauƙi yake da shi, su yi zaɓi biyu ne, su ɗauki guda.
Na farko, ko dai su je su nemo wannan dama da suke biɗa garin wurin shi His Excellency Dr. Bello Matawalle, ko kuma ma su yi shakundum su yi ma shi His Excellency Dr. Bello Matawalle wanka ya dawo tare da su. In ma sun iya yi mishi wanka ya koma tare da su, to kan ma su biɗe ni kawai su da tabbata sun ma His Excellency Bello Matawalle wanka ya koma tare da su, kar su biɗe ni, su kaddarta ni ma na koma. In kuma wannan ba za su iya ba, to su je su nemo wannan izini wurin shi. Wanda shi wannan bawan Allah da ake ce Mabuba, kamar yadda na faɗa ma, babban mutum ne, yake ƙoƙarin gwada min alaƙar shi da yayana, kasancewa ni dama ni ne ƙarami cikin tsarin mu, to yayana kuma yana cikin manyan, shi Abu Mai Yaya yana cikin manyan yannena. Yake ƙoƙarin gwada min alaƙar shi da yayana, don haka shi ma yanzu matsayi yake kai shi na babban yaya gare ni, don haka yana so ya yi amfani da wannan damar. Na ce mishi, ai abun da ya sa ni na ba ku zaɓi zuwa ga His Excellency Bello Muhammad Matawalle shine kun ba mu tarbiyya, kasancewa manyan ne matsayin iyaye kuke yanzu, musamman da shekaru aru aru da wafatin iyayenmu, to kun ba mu tarbiyya mai kyau ta cewa duk inda mun ka samu kamar mu'amala, to mu riƙe amana. Babu wani dalili da zai sa ni in ci amana His Excellency Bello Muhammad Matawalle don bai min abin da zai sa in bar shi ba. Don haka tarbiyyar da kuka ba mu ita ce na tsaye kanta. A yake cewa to wanga dai sharuɗa kawa kana ƙoƙarin ka ce baka dawa ne. Na ce a ina dogaro da tarbiyyar da kuka ba mu ne. A taƙaice dai ina baka wannan labari in gwada maka cewa duk umarnin da duk inda His Excellency Bello Muhammad Matawalle ya ce mu je, can muke zuwa. Bisa wannan na
A jam'iyyar, a baya mun tattauna da kai yadda ka bayyana mana cewa jam'iyyar APC ta ce babu tabbas na ko da gwamna ya dawo a cikinta na cewa kai tsaye shi ne ɗan takarar gwamna a wannan jiha ko kuma a muƙamin da ya dawo a cikin jam'iyyar. Zuwa yanzu, ya makomar gwamna a wurinku?
Na'am, shi wannan magana da nake maka ba jihar Zamfara ɗaya ya tsaya ba. Hukunci ne da ita uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi cewa babu automatic ticket ko da gwamna ya dawo cikinta. Amma wannan ba zai hana ma gwamna dama a samu daidaito tsakanin shi da waɗanda suke jagorori a jam'iyyar waɗanda isko ba. Saboda haka shi wannan abu ne wanda zai zama mai sauƙi in sun zauna sun daidaita sun samu fahimtar. Ban ma ga wani abu da zai hana su samu fahimtar juna su aminta cewa tun da kai ka bar jam'iyyar ka a matsayin ka na gwamna ba ka kawo mana kujerar gwamna cikin jam'iyyar mu, ka je ka ci gaba da zama. Ina kallo a tawa fahimta, in akwai abin da zai kawo wannan cikasin, sai dai in zai taso daga gare shi. Kuma me zai sa ya taso daga gare shi? Akwai dole yarjejeniya da aka yi tsakanin ɓangaren shi da ɓangaren jam'iyyar APC wanda isko, wanda zai kasance akwai kamar yadda ake cewa an yi kaso kaza, an yi kaso kaza, akwai dai wata akwai yarjejeniya wanda yake kuma ita wannan yarjejeniyar kashi 80 zuwa 85 nata za a iya cika alƙawuran wannan yarjejeniyar kamin lokacin tsaye da ɗan takara. Ƙila abun da zai iya sa su cewa a'a sai an je an yi primaries ɗin, to sai in shi daga gare shi ya saba yarjejeniyar da aka yi ta ba da kason da ya kamata a yi daga cikin gwamnati ko kuma ta ɗauka kason da ya kamata ya ɗauka daga jam'iyya. To idan wannan ta faru, shi ɗaya zai sa wanda ke ban sa ran shi kuma yanzu zai zo ba cikin jam'iyya akwai yarjejeniya shi kuma ya saba. In ba irin wannan ya faru ba, babu wani abu da zai hana su waɗanda isko su aminta cewa a lalle kawai kowa ya haƙura, tunda dama matakin tsaye da ɗan takara guda biyu ne yanzu, an cire na uku, an cire na delegate. Ko dai a zauna a yi yarjejeniya aminta abin da ake ce ma consensus, kawai wane ne mun yadda wane ne, ko kuma a zo a bi layi a yi abin da aka ce ma ƙato bayan ƙato. Zai yi wahala a yi baƙaton nan bayan ƙato in ba daga gare shi aka samu saba alƙawurra ba na rabon mukamai daga ɓangaren gwamnati da ɗaukar kason da aka aminta ya ɗauka daga jam'iyya in ya yi abin da wasu jihohi suka yi. Don duk da ba zan ayyana jihohi ba, akwai gwamnan da ya dawo cikin jam'iyyar, an zo zaɓen shugabannin mazaɓa, shugabannin ƙananan hukumomi da na jiha, bai yi abin da an ka aminta da shi na alkawari ba lokacin da an ka yi. Ba sai na kama jiha ba, amma dai a nan Najeriya cikin gwamnonin da dawo akwai wanda ya yi haka nan. To in ba shi ya yi haka nan ba wurin ɗaukar jam'iyya, mukaman jam'iyya da kuma mukaman da shi zai bayar daga gwamnatin shi, in ba ya saba wannan alkawarin ba, zai yi wahala.
Su sake waiga cewa sai an yi primaries ba za su waiga cewa sai an yi primaries ba.
Akwai wasu daga cikin membobin Na jam'iyyar APC waɗanda sun sha alwashin yi mai ita wannan gwamnati idan Dauda ya shigo jam'iyyar APC, sun sha alwashin yi mai antifati ko kuma su bar jam'iyyar taku ta APC.
Na'am.
Wannan na nufin zuwa yanzu kenan kun shirya ma waɗanda za su muku waɗannan abubuwa, musamman barin jam'iyyar da kuma antifati?
Ban sa ran za a yi wannan ba saboda dalili na guda biyu. Dalili na farko dai, ita jam'iyyar APC tana da wani tsari da za ka aminta da ni cewa 'ya'yan jam'iyyar APC suna da biyayya ga jagorori da shugabanninsu. To waɗannan maganganu lokacin da ake adawa ba abin da ba za a iya faɗi ba. Shi yasa yake da kyau idan ana adawa, ko za ka yi kai hormaki da suka, ka rage wurin susa. Ka yi hormaki na irin na siyasa, ka yi suka irin ta siyasa, amma ka yi cin mutunci. Ka yi abin da zai sa in wani abu ya zo, kamar yanzu misali, babu abin da ba a faɗi ba a cikin takatsukar da aka yi tsakanin mu da shi lokacin da yana jam'iyyar adawa. To yanzu mu daga namu ɓangare da mun yi cin mutunci, ba adawa ɗaya mun kai ba, za mu ji kunyar haɗa ido da juna. Amma alhamdulillah adawa mun kai, kuma adawa mai ma'ana, inda za mu nuna raunin gwamnati kuma wasu abubuwan. Alhamdulillah ni ina fahari, duk da ban taɓa fitowa cikin program na ce ga an gyara ba saboda mun magana, amma da ido na na ga abubuwa da dama waɗanda aka gyara sakamakon mun yi magana ɗin. Wannan kuma dama shi ake ce ma abun nan adawa ta kawo ci gaba. To wannan lokacin adawa ba abun da ba za a faɗi ba. Waɗanda suke wannan maganganu sun faɗi abin da suka faɗi, amma na tabbatar idan jagorori kan tsari na biyayya da muke da shi a cikin jam'iyyar mu, idan jagorori sun nuna goyon bayan su da aminta su, wannan ba wani abu ne. Kamar yadda na baka misali, His Excellency Bello Muhammad Matawalle, shi ma an yi mishi irin waga tambaya a wannan hira da ya yi a wani ɗaya daga cikin kawayen yaɗa labaran da ya yi hira da su, inda yake cewa in ka ga mutum ya tsaya akan wannan, to ba dai mabiyin ba ne. Su kansu mabiyan da suka yi wannan maganganu ai sun ba ƙofa. Kamar na kalli ɗaya daga cikin waɗanda suka yi irin wannan maganganu wanda yake ayyana cewa shi idan har Dauda ya dawo APC, to shi zai ba APC, kuma ko da zai yi APC sai dai ya yi ta mai gidan shi. To kuma mai gidan nashi shine mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, Bello Muhammad Matawalle, wanda yau ya ayyana cewa duk mabiyin shi ya bi shi. Dama so biyayya akwai ta 100%. Don haka ita waccan magana ta riga ta roshe, kuma ba ta roshe ba ne bisa magana huska biyu, tunda dama ya ba ƙofa cewa ko zai yi ci gaba da APC, to sai dai yi ta mai gidan shi. To mai gidan shi kuma yanzu wace yake yi? Ta Dauda yake yi, tunda ya ba da goyon baya, ya ba da abun nan. Don haka wannan magana ma ta kau ga ɗaya daga cikin ga wannan da nake magana a kan shi. Don haka ba ma shi ba, mutane duk waɗanda suka yi wannan hushin, ina da yaƙini yau da uwayen gidansu sun ce sun aminta. Wannan an riga an gama, an wuce wannan wurin. Su wannan duk makaman yaƙin aji su za a yi. Na'am.
Daga ƙarshe,
Na'am.
Menene kiran ka musamman ga su 'yan APC da kuke tare da su tun duniyar da kuma 'yan APC da yanzu sun kai wanka sun ka baro jam'iyyar su ta PDP zuwa APC, musamman ganin cewa jam'iyyar ku ta APC ta yi ƙaurin suna wajen rigingimun cikin gida, waɗanda har a irin waɗannan rigingimu sun sha zaman mata matsaloli, musamman a shekara ta 2019?
Na'am, kiran da nake da shi ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC ga baki ɗaya, don yanzu ba wai magana wani APC can da can. Yanzu tun da har an riga an zama abu guda, mu a matsayin mu na shugabannin jam'iyya kawai muna ganin kowa daidai ne. Don haka kiran mu gaba ɗaya ga 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya shine a shahe ƙasa a koma wasa. Haɗin kai abu ne mai girma, mai matuƙar tasiri ga ci gaban al'umma. Ko lokacin zamanin yaƙoƙa da ake yi, da zaran masarauta ta samu ɓaraka, haɗin kai za ka ga maƙiya sun shige ta da sauƙi. Don haka da su waɗanda sun ka zo yanzu da waɗanda an ka isko, kowa ya kalli tasirin a.
Haɗin kai, a yi abun da ya kamata. Dama dai ba a ci mutuncin juna ta huskar da ba a iya yahe ma juna ba. Don haka a rungumi juna a matsayin 'yan uwa, a yi abun da ya kamata. Shine shawara ta ga dukkanin magoya bayan jam'iyyar mu, kuma a saurari jagorori da shugabanni, abun da duk sun ce a yi, wanda yake na tabbatar su ma haɗin kan ne za su yi iddi'a'in a yi. Don haka haɗin kai ne shine muhallin shahid na abun da nake kira.